Alhamdu yana nufin yabo, kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi da Allah ta'ala rabbil alamin, Ubangiji. Wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakanin su. Wani yakan tsara wani ma'ana a cikin su ta fuskar ina ya dosa. Domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi na bayani. Allah ya ba ka dukiya, ya ba ka koshin lafiya, ya ba ka ƴaƴa, alhamdulillah. Ya tura maka ciwon kai, zazzaɓi, basassara, samajika, laulayi, matsala, cikin kasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar su. Allahu la ilaha illa huwa al-asma'ul. Saboda abin da yake da shi na wannan sai ake yaban shi, sawa'un ya yi maka wani abu da ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne abu hikima ne. A cikin al'amarin Ubangiji ta'ala babu sharri, dan ya ba ka dukiya ba sharri ba, in ya haɗa ka talauci ba sharri ba. Kila ya zama sharri kai a karan kanka kun ka talauci, amma shi tunda akwai hikima a wurin da abu bai zama sharri ba daga wajen. An gane ku? Da haka nufin alhamdulillah nufin yabo, godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali ba wa yake. Amma lafazin ashukur kuma yana nufin godewa kadai wajen ni'ima. Kuna ba za mu fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kadai. Sanadiyar yin sa ko ni'ima ko me jarraba. Ashukuru fa ba da harshe ne yake yin sa ba. Ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da kwai. An bai da ku. Amma sababin da yasa ake yin ashukuru shi da in ya maka ni'ima kadai. Da idan ya jarrabe ka baka cewa ko da alhamdulillah. An mai da ku ya jarrabe ka talauci ba za ka ce ashkuru ya rabbi alamin. Ba a cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da komai kishiyar ta. Sababin da yasa ake yin alhamdu shi aka ce kawai cancantar sa cewa shi yana da sifofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin shukuru kuma kasancewar a yayi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kaɗai da hannu, amma a shukuru ana yin zuci, ana yin da harshe, ana yin da baki. Shi wanda ya fi wani faɗin ma'ana ne. Wanne ya fi wani faɗin ma'ana? Idan mun kalli sanan fuskar wanda ya fi wannan faɗin ma'ana, idan mun kalli sanan ɓangaren wanda ya fi wannan faɗin ma'ana, ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi, wanne ya fi faɗin ma'ana? A shukuru. Ko da ana yin sa zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da baki. Ta fuskar abin da, ta fuskar a godiyar, me yasa ake yin godiyar? Shin ana yi ne cikin ni'ima ko kuma ba da ko kuma hakin jarraba? Wanne ya faɗin mana da wani wanda ya faɗi? Mun da duka abin da ya faɗin mana, mun da wannan ko da ya faɗi. Ina faɗa. Ko ina sai mu ga cewa lallai na kamar alhamdu wato ba ƙaramin ma'ana ba, dan saboda me? Shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu dan cancanta, saboda abin da yake cikin kyawawan suna mafiya kyau da kuma siffofi na kamala. Shi yasa sai alhamdu ya tawo mai zuwa cikin alqur'ani. Aka buɗe surori da kuma aka koya surori sai ya kasance da alhamdu fil ula wal akhir. Shine abin cancanta ko kuma yadda ya cancanta a yi ba masa a farko, shi cancanta kuma a yi ba masa. Ya buɗe alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yakhluqu ma yasha. Sannan kuma ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. An buɗe da shi kuma an rufe. Shi yasa sai ya dunkule ce wa lahu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un.